Magani, kaga hankalinmu yana tafiya wani wuri daban, ana ga abu ne wanda sai an yi risa, an yi kaza, an yi kaza. To amma in ka dawo kusa kuma, abincinka fa shine maganinka. In ka ce baka bacci, to kawai za mu san menene ya sa kai ko tunanin mutum kaga ba daidai ba, to kawai za a iya cewa kai, wannan abun daga abu kaza ne, ko cikinsa baya producing abubuwan mood, abun da ake kira mood moderator, su serotonin, ka gane, ko kuma a cikin abinciccikan da ya kamata kwakwalwan shi ta samu har ta haɗa abubuwan baccin babu. To misali kana duba wani ko ayaba ka duba, misali aka ci ayaba, yana iya ba da wannan abin da zai dawo da mutum baccinsa a daidai. In kuma ciki ne aka gani, to shi ma abinci ne kawai za a samu a ce to mutum ya yi amfani da kaza. To shi ne ni ma nake nufi. So shi yasa kaga bature shi ma baya ba da magani, dole sai an yi clinical trial. Saboda me? Bambancin nasu shine su kaga akwai abubuwa na chemical, kuma yanayin yadda ake hada abun, dole sai an bambanta quantity da waye da waye, wanda quantity da zan sha idan ka sha ƙila ba zai maka aiki ba, ko shi zai maka wani abu daban.
Ba shi.
To amma kamar mu kuma abinci ne, ayaba wannan kaza da kaza, sai dai a ce Malam Umar, kai ka ci ayaba huɗu, ana ga shi ne zai fi maka aiki misali. Ni kuma a ce a kai wani, tunda ba wani jiki kake da shi sosai ba, kai in ka ci kaza ya isa, ka gane? To kaga in ka ci biyar ko 10 ba zai cutar da kai ba.
Na gane, na gane.
Kaga to in ka ci ƙasa da hakan kuma ba dole ka samu abin da kake so ba. In ka zo, to ni fa na ci ban samu ba, sai ce to ka ƙara ka ci uku.
Za a samu jinkiri.
To shine ni ma
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.